Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Amini na kashi na 9, Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasirin kuka take sosai. Amma cikin dauriya da nuna jarumta ita da Antinani suke aikin haɗa mata kayanta cikin akwatinta. Yayin da Amma ta barwa Antinani ta ci gaba, ita kuma ta fara lallashin Nasirin tare da cewa, Nasirin, kar ki yi sake da addu'a, ki riƙe ibada kamar yadda na san ki da shi. Kar ki damu, insha Allah nan gaba za ki ji daɗi, kuma ina da tabbacin idan aka kwana biyu kika ce wa Injiniya Sa'id za ki zo gida zai bar ki, kin ji ko? Ba mu rabu ba Nasirin ɗina, ba ga waya ba, na miki alƙawari kullum sai na kira ki har ki saba da Kano, kin ji ko? Haka dai ta yi ta lallashinta har isowar Muhammad. Ammi da kanta ta shirya Nasirin cikin atamfa, riga da siket da hijabinta har ƙasa. Irin na zamani, ta saka mai ruwan hoda. Muhammad shi ya yi ta kai kayan mota. Ammi ta haɗa mata wasu ruwan addu'o'i da dama da ke ba take sha kuma take wanka da shi. Inda dad ɗinta ya yi mata maganar wanda zai bawa ita, take ƙoƙarin ba ƴarta ta kariya ta hanyar addu'o'i, sha da shafawa. Duk wasu addu'o'i na neman tsari ta san su kuma tana yin su sosai. Yayin da Ammi da Antinani suka kai ta har cikin mota, tare da sake jaddada mata riƙe ibadar ta, kar ta je ta zauna ta yi ta kuka ko bacci. Addu'a shine abin da za ta riƙe. Tana kuka yayin da ya ja motar suka tafi. Sai lokacin Ammi ta fara nata kukan. Allah ya sani ta shaƙu da ita da ƙyar ma Antinani ta shawo kan Ammi ta hanyar ba ta baki da lallaɓa ta. Ta yi shiru tare da yi wa ‘yarta ta addu'a. Injiniya Sa'id har suka isa gida bai ce komai ba. Haka shi ma Injiniya Usman bai ce masa komai ba har suka ƙarasa. Ya yi fakin da cikin gidan suka wuce. Zama ya akan ɗaya daga cikin kujerunsa yana mai sauke numfashi ya haɗa da limshe idonsa. Yana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai. Injiniya Usman ya kalli jakar Injiniya Sa'id da ke kan kujera da alama shirin tafiya yayi. Da zaran ya dawo daga masallaci. Suna zaune ba wanda ya ce wa ɗan uwansa ƙala. Daga bisani Injiniya Sa'id ya buɗe idonsa akan Injiniya Usman ya ce, wai dan Allah wani soyayya kake min da har zaka iya yi min wannan sadaukarwa haka, Usman? Murmushin ƙarfin hali Injiniya Usman ya yi tare da cewa, Sa'id, ina da tabbaci idan kai ne nake cikin matsalar da kake ciki sai ka min fiye da abin da na maka. Saboda ba na son sake wannan maganar da kai, please don't forget I'm your father in law. Ya faɗa cike da tsokana tare da murmushi. Ya tashi ya wajen firij ya ɗauko ruwa mai sanyi ya dawo. Injiniya Sa'id bai daina kallon sa ba har ya dawo ya zauna ya fara shan ruwan. Tashi tsaye Injiniya Sa'id ya yi tare da riƙe kansa yana ya sa hannu ya ɗauki briefcase ɗinsa. Tare da wayoyinsa ya kalli Injiniya Usman ya ce, zan wuce. Abin da ya faɗa kenan ya kama hanyar waje. Injiniya Usman ya bi bayansa. Suna isa wajen motar Injiniya Sa'id. Sai ga shigowar motar Injiniya Usman da Muhammad ya ce ya ɗauko Nasirin a ciki. Shiga cikin motar Injiniya Sa'id ya yi bayan ya buɗe bayan seat ya ajiye kayansa. Ya shiga mazaunin direba cike da kasala. Injiniya Usman kuwa da harka wajen motarsa ya nufa da Muhammad ya faka. Da kansa ya buɗe ya kamo hannun Nasirin da ke cikin doguwar hijabinta. Ta ƙi buɗe fuskar ta bari a san halin da take ciki. Nan daɗin ya ci gaba da mata nasiha da rarrashi. Hannu na riƙe da na juna ya kai ta har mota ya buɗe mata da kansa ta shiga. Injiniya Sa'id ya kalli abokin nasa da mamaki ya ce, Injiniya, what are you trying to do? Murmushi Injiniya Usman ya yi tare da cewa, to an ɗaura zan ci gaba da riƙe maka mata ne, injiniya. Muhammad ya gama zuba kayan Nasirin a boot ɗin Injiniya Sa'id. Ya rufe tare da cewa an gama, Daddy. Injiniya Usman ya ce, to abokina, an gama zuba kayan ka, tafi, Allah ya tsare. Autana, Allah ya miki albarka, kin ji ko? Yana faɗin haka ya ja hannun Muhammad suka bar wajen tare da shigewa mota suka fita a gidan. Injiniya Sa'id da ke da suka kasa motsi. Wai da gaske mutumin nan yake yi ne? Ina zan kai wannan abin kunyar? Garin tunani ba zai kai shi ba ne yasa ya tada motar ya fita a gidan. Ma'aikatansa suna mata Allah ya tsare hanya. Amma yau ya kasa amsa musu saboda hankalinsa baya tare da su. Ga kukan Nasirin da ya cika motar. Ibrahim kwance a ɗakinsa yana chatting da wata babe ɗinsa, tana son ta zo su haɗu, ya ce mata no, not now. Salma ta ce, haba Aibi, wai kamar baka yi kewata ba ne? Na kamar ni na fi damuwa da kai tun da ka dawo sau uku kawai muka haɗu. Ibrahim ya ce, oh come on baby, ba haka ba ne, kin sani ɗin akwai matakan tsaro a kaina. Na faɗa miki dai dad ɗina baya son ya san halin da nake ciki. Idan dai ta mom ne da sauri da sauƙi ina ba ta haƙuri za ta haƙura. Amma dad fa ba shi da sauƙi ko kaɗan. Salmi ta ce, wato ni ce bana tsoron dad ɗina da nake bin ka har Malaysia ko? Ya ce, I'm sorry amma Salmi, gobe mu haɗu kawai, zan zo na ɗauke ki sai mu je hotel. Ta ce better. Nan suka ci gaba da firarsu.
Kwala Sa'ada kiraye da ƙarfi, ta taho kamar kiran mala'ika tana hanzari. Ya banka mata harara tare da nuna mata ɗakin ya ce, "Maza ki gyara min ɗakin nan kafin na fito daga wanka, banza ƙazama kawai. Kullum cikin hijabi kamar wata wawiya." Ne ya shige bathroom abinsa. Sa'ada cikin sauri ta fara gyara ɗakin kafin ya fito ya samu bata. Bata gama ba ta sha duka. Cikin mintuna ƙalilan ta gama ta feshe mishi ko ina da turaren ɗaki. Yana fitowa kuma ya ce ta shiga bathroom ta wanke ta gyara. Shiryawa ya cikin kayan baccinsa masu kauri. Riga da wando ya haye kan lafiyayyen bed ɗinsa da ya sha shimfiɗa. Tana fitowa ta ce, "Na gama yaya." Ya ce, "Maje ki kawo light food yanzu kuma ki min sauri." Cikin sauri ta fita kamar za ta ci da baka, ya bi ta da kallon tsana. Tana fita ta ga innarta a falo rakuɓe ta yi tagumi ta ce, "Inna, baki yi bacci ba?" Baba Adama ta ce, "Ina zan iya bacci Sa'adatu, ban ga fitowarki a ɗakin wannan bawan Allah ba. Ke fa amana ce Allah ya bani." Cikin tausayin kakar ta ta ce, "Kar ki damu inna, insha Allah ba abin da zai same ni. Aiki kawai ya sa ni na masa, yanzu ma ya aike ni na kawo masa abinci ne." Baba Adama ta ce, "To alhamdulillah, Allah ya tsare min ke Sa'adatu." Ta ce, "Amin innata. Bara na kai masa sai na zo mu je mu kwanta, ƙarfe 11 saura yanzu." Baba Adama ta ce, "To hanzarta kar ki yi laifi." Baba Adama na zaune ta ga an buɗe babban ƙofar gidan. Ganin mai gidan ne ya sa ta tashi tsaye tare da cewa, "Barka da zuwa yallaɓai." Cikin yanayinsa na kasala da gajiya ya ce, "Yawwa." Tare da matsawa kaɗan Nasirin ya matsa mata hanya ta shigo. Kanta har yanzu a cikin hijabi yake, tana ta aikin kuka. Ta yi bacci a mota amma hakan bai sa da ta tashi ta haƙura da kukan ba ta ci gaba. Ya kalli Baba Adama ya ce, "Baba, ga wannan key ɗin na part ɗin can ne." Ya faɗa tare da nuna mata da hannu. Ya ce, "Ki kai ta ciki ta huta, ga kayanta nan a shiga da su." Baba Adama ta ce, "To ranka ya daɗe." Dan ta ce, "Ranka ya daɗe, mu je daga ciki." Nan suka ƙarasa ƙofar da ya nuna mata ta buɗe. Tare da cewa, "Nasirin, bismillah. Yar nan shigo daga ciki." Nasirin ta shiga kanta a ƙasa bakinta ɗauke da addu'a. Ko ina tsaf yake da duk ƙarshen wata yake ba su key su shiga su gyara ko ina. Ya ƙi barwa Hajiya Nafisa ɓangaren duk da nacinta haka ta haƙura. Ta ce a banza tunda dai ba amfanar ka zai yi ba. Har bedroom Baba Adama take jan jakar Nasirin suna shiga nan ta zare zanin gadon da ke shimfiɗa akan bed ɗin ta sake saka wani. Ta feshe mata air freshener tare da cewa, "Ki huta lafiya baƙuwa. Kin zo duk mutanen gidan sun yi bacci, hala ke baƙuwar Hajiya ce ko?" Nasirin da ke zaune akan sofa na bedroom ɗin ta ɗan ɗaga kanta alamar eh haka ne. Baba Adama ta ce, "Masha Allah, to ki huta gajiya, na barki lafiya." Tana fita Nasirin ta fashe da wani sabon kuka kamar yaron ta zai fita. Baba Adama na fitowa ta ga Sa'ada na ta duba duba a falon ta ce, "Saratu, gani mu je mu kwanta." Sa'ada ta ce, "Ina kika shiga ne ban ganki ba da na dawo?" Baba Adama ta ce, "Yallaɓai ne ya dawo tare da baƙuwa, shine ya ce na kai ta masauki." Sa'ada bata cika shiga abin da ba ruwanta ba, shi yasa ta yi shiru suka wuce ɗakin su. Lokacin ƙarfe 12 na dare. Injiniya Sa'id kuwa yana shiga ɓangaren sa yayi wanka tare da jero sallolinsa. Yana idarwa yayi addu'a ya kwanta duk da kuwa yunwa da ke addabarsa a 'yan hanjinsa. Nasirin ganin kukan ba zai mata ba yasa ta tashi tare da gyara hijabinta. Ta ƙare wa ɗakin kallo, ba laifi ɗakin ya mata kyau sosai. Fita ta yi falon tare da kulle falon da key ɗin da ke jikinsa, ta bar key ɗin a jiki. Ta dawo bedroom ɗinta. Kasancewa tana fashin sallah yasa ba wani sallah a kanta. Sai ta cire kayanta tare da buɗe akwatin ta ɗauki tawul. Ta ɗaura a kanta da kuma jikin ta shiga bathroom ɗin. Nan da nan ta yi wanka da ruwan zafi sosai. Nan ma cikin bathroom ɗin sai da ta yi kuka. Tana gamawa ta fito. Ta gyara kanta tare da zura doguwar rigar baccinta har ƙasa mai kauri sosai kamar doguwar riga. Ta saka hula nan ta ɗauki kwanta ɗinta ta fara tasbihi tare da addu'a kamar yadda Armi ta sanar da ita. Aka bacci ya kwashe ta akan bed ɗin. Tana addu'a tana kuka abinta. Washe gari dama ya kasance Asabar ne, Hajiya Nafisa ba ta fita ba. Don haka yau tare za su yi break. Ƙarfe 10 daidai suna kan breakfast su huɗu. Aibi, Amira, Salma da kuma mominsu. Injiniya Sa'id ne ya fito cikin jallabiya maroon, ya yi matuƙar kyau. Ga kwarjini da yake dai shi. Sakowa yake yi kan step ɗin a hankali ba tare da an ji ƙarar sakowar tasa ba. Da mamaki yaransa da matarsa suke kallon sa. Ga mamakin su sai suka ga ya zo ya zauna a dining ɗin tare da su. Cikin tsananin mamaki da jin daɗi Ibrahim ya ce, "Daddy, dama kana gida, yaushe ka dawo ba mu sani ba?" Amira tambayar kenan da ita da Salma. Murmushi yayi tare da cewa, "Lokacin da na dawo kuna bacci." Nan suka fara gaida daɗin nasu cike da jin daɗi. Hajiya Nafisa sai ta ce, "Shi ne kuka faɗa min zaka dawo jiya daɗin Amira?" Murmushi yayi tare da cewa, "To Nafisa, ko na faɗa miki ma me zaki min? Ke da baki da lokaci na sai na aikin ki?" Tura baki ta yi tare da cewa, "Ni bar maganar nan please. Yanzu da a zuba maka abinci ne?" Ya kalli abincin nasu ya ji kuma yunwa yake ji sosai ya ce, "A sa min." Cikin jin daɗi ta ƙwala Baba Adama kira. Injiniya Sa'id ya ce, "Me za ta yi miki?" Ta ce, "Za ta yi serving ɗinka ne mana na abincin."
Cikin mamaki maganar da yake kallonta. Baba Adama ta ƙaraso ta ce, "Ga ni ranki ya daɗe." Injiniya Sa'id ya ce, "Je ki abinki, baba." Baba Adama ta juya a hankali ta koma. Hajiya Nafisa ta ce, "Lafiya? Ba za ka ci ba ne?" Ya ce, "Yanzu Nafisa, ban kai arzikin da zaki zuba min abinci da kanki ba sai kin kira mai aiki ta zuba min." Cikin sauri Ibrahim ya ce, "Dad, let me save you." Hannu injiniya ya ɗaga tare da cewa, "A Ibrahim, bar shi kawai, ku gama breakfast ɗin ku same ni a falo." Yana gama faɗin haka ya tashi ya koma cikin falon. Tare da ɗaukar remote yana neman tashar labarai. Ita kuwa Hajiya Nafisa baki ta taɓi ta ce, "Kun ga rayuwar babanku ko? Shi ya fi son kullum ya ga mutum cikin wahala, don me ake biyan 'yan aiki idan ba don su bauta mana ba?" Ibrahim ya ce, "Mum, ke ce baki da gaskiya a nan, you have to remain silent." Ta harare shi tare da cewa, "Ok, bayan ubanka zaka bi kenan?" Ibrahim ya ce, "No, bayan gaskiya dai." Nan suka ci gaba da cin abincinsu bayan wanda ya kawo musu. Bayan wanda ya kawo musu abincin shi bai ji ba, yana jin yunwa. Allah ka ba mu zuri'a ta gari, ya Allah ka sa mu zama mata na gari wa mazajenmu da 'ya'yanmu. Cewa marubuciyar kenan. Bayan sun gama break ɗinsu duk suka dawo falo, kowanne ya nutsu. Don duk a tunaninsu kuɗi Daddy zai raba musu. Bayan ya ji damuwar kowa, haka yake duk ƙarshen wata yake zama da su. Su faɗi damuwarsu a biya musu ta hanyar ba kowace kuɗi mai kauri saboda buƙatunta. Hajiya Nafisat ce ta ce, "Daddyn Amira, ga mu." Cikin isa tare da basarwa ya ce, "Na gan ku ai." Nan ya ce, "Ina sanin na shaida muku cewa mun samu ƙaruwa a cikin gidan nan." Da hanzari tare da rikicewa da maganar mijin nata, Momi ta ce, "Ban gane ba Daddyn Amira, ƙaruwa wani iri kuma?" Murmushi tare da cewa, "Na yi aure Nafisa, jiya aka ɗaura min aure." Cikin gigicewa tare da rikicewa Momi ta miƙe tsaye tare da cewa, "Ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, ni za a yi wa kishiyar cin amana? Wai kai dan Allah Daddyn Nasirin, me kake nema ne a duniya? Baka ganin irin jaraba da Ubangiji yake maka? Da zaran ka tashi auren nan ne ka fi son yaran jama'a su yi ta mutuwa? A dalilin ka wallahi ni a tunanina ka daɗe da ajiye wannan batu. To wallahi ba gidan nan ba. Kawai ka sake ta, girma na za a min kishiya a dalilin me? Wannan wani irin abun kunya ne haka? Kana da yara manya-manya ka tashi ka jajibo wani aure? Ka ma ji auren 'ya'yanka mana. Kuma dan an yi niyyar wulaƙanta ni sai da aka ɗaura auren tukunna za a faɗa min? Na taɓa hana ka aure ne ko kuma kana zargina ne yasa aka munafurce ni?" Cikin tsawar da basu taɓa jin a wajensu ba, suka ji ya daka wa momin tsawa. Ta ne miƙe tsaye, sai da ta zauna ya ce, "Kar ki sake ki min rashin kunya Nafisa, zan ci mutuncinki fiye da yadda kike zato. Aure na yi, kuma abin da baki sani ba shine ta ma tare tana tare da mu." Ne ya kwala Babu Adama kira ta zo cikin hanzari ya ce, "Zai kira mu baƙuwar da na zo da ita jiya, ku zo tare." Ta ce, "To ranka ya daɗe." Nasara ta wuce da wannan fat ɗin ta fara ƙwanƙwasawa. Cikin Nasirin da ke shafa mai ta fito wanka don ba daɗe da tashi ba. Ta ji ana buga ƙofar. Nan ta saka doguwar riga tare da saka hijabinta har ƙasa. Ta fito falo ta buɗe ƙofar. Ganin Baba Adama yasa ta sake murmushin ƙarfin hali ta yi saurin cewa, "Barka da safiya baba." Baba Adama cikin jin daɗin girmamawa yarinyar ta ce, "Barka dai baƙuwa, an tashi lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Dan Baba Adama ta ce, "Dama yallaɓai ne ya ce wai ki zo tare." Nasirin ta ɗan yi jimin kaɗan tare da cewa, "Mu je baba." Hankalin Hajiya Nafisa in yayi dubu to ya tashi. Ga wani irin zufa da ke karyo mata saboda bala'i. Kamar ta yi tsuntsuwa ta bar falon ta ganta gaban bokanta haka take ji. Su Amira da Salma da Aibi kuwa kowa yana jiran ya ga ikon Allah, ya ga iya yadda drama ɗin iyayen nasu zai kasance. Baba Adama na gaba, Nasirin na bayanta, kanta a ƙasa. Hijabin jikinta mai kyau ne sosai na yayi. Ruwan hoda ya bala'in yi mata kyau sosai. Kafa mata ido suka yi su duka hudun yayin da injiniya Sa'id ya kasa kallonta saboda baya jin zai haɗa ido da yarinyar da yake ɗauka matsayin ƴarsa da sunan wai matarsa. Har ƙasa ta zauna gefen kujerar da yake zaune ta ce, "Barka dai Daddy." Cikin murmushi tare da aro jarumta ya ce, "Yau Nasirin, kin tashi lafiya?" Cikin mamaki da tashin hankali Amira ta ce, "Daddy, ina amaryar taka please?" Aibi da ke sanye da earpiece a kunnen sa ya ce, "Dad, mai yara maka aure kenan? Cap, ka ci za a cika mana gida kenan." Salma ta ce, "Daddy, amma yaran ba a gidan nan za su zauna ba ko?" Don kallo ɗaya ta yi wa Nasirin har da yarinya ya shiga ranta. Ganin irin kyawun da Allah ya bata. Murmushi Daddy ya yi tare da cewa, "Kun gama abin faɗin abin da za ku ce?" Suka yi shiru, kowace ta shiga taitayinta. Da ita kamar Hajiya Nafisa ta kame kam ne saboda ganin har da yarinyar ma amaryar tashi ta zo kenan. Eh lallai akwai tashin hankali a gidan. Ai kuwa ba su ga wajen zama ba. Daddy ya gyara murya ya ce, "Nafisa, ga Fatima, ita ce yarinyar da aka ɗaura min aure da ita jiya, ma'ana dai amaryata." Ai kuwa cikin tashin hankali Momi ta tashi ita da yaran kamar haɗin baki. Suna nuna Nasirin da ke ƙasa tana wasa da yatsun hannunta.
Jin kalmar injiniya ya sa ta ji kamar kalmar ta mata nauyi, wai amaryata. Ibrahim ya ce, "Daddy, kana nufin wannan abinci amaryarka? Daddy, wallahi ko ni ba zan auri wannan yarinyar ba don ta yi kankanta da yawa. Don Allah Daddy, ka saki wannan ka auro wata, wannan ai ko sa'ar Salma bata kai ba wallahi. Wannan Daddy ai sai ta raina mu ai." Ya faɗa yana mai makawa Nasirin harara wacce ita ma bata san ma yana yi ba don kanta a ƙasa yake. Injiniya Sa'id ya kalli Nasirin ya ce, "Tashi ki koma ɗakin ki. Baba Adamu za ta kawo miki breakfast, na san baki ci komai ba." Bata ce komai ba ta fara tafiya kanta a ƙasa. Suka bi ta da harara gaba ɗayansu. Cikin ɓacin rai injiniya Sa'id ya ce, "Kowa ya watse, ba na son jin maganar kowa." Cikin sauri Amira da Salma suka haura sama, yayin da Ibrahim ma ya yi ɗakinsa cikin ɓacin rai. Hajiya Nafisa kasa daurewa ta yi, tana shiga ɗakin ta fara ƙaramin hauka. Sosai take kuka tare da birgima a ƙasa tamkar ba Hajiya Izza ba. Mai ji da kanta wacce ba ta ɗaukar raini, sai gashi yau kishin ƙaramar yarinya ya sa ta hauka. Nan ta ɗauki waya ta kira Hajiya Shamsiya ta fara kuka tana faɗa mata wannan mummunan kaba'iri. Hajiya Nafisa cikin tashin hankali ta ce, "Ke bari na haka ganin zuwa gidan nan naki? Wannan wace irin masifa ce ta samu mijinki kuma?" Nafisa ta faɗa tare da kashe waya ta zari mayafinta. Nan Fa'iza ta ce, "Momi, ina zaki?" Hajiya Shamsiya ta ce, Ku dai bari, wai injiniya Sa'id ne ya wai Hajiya Nafisa kishiya." Farida da ke kwance kan kujera ta tashi tare da gwalo ido ta ce, "Kishiya kuma Momi?" Fa'iza ta ce, "Momi dai, mu je mu ga wace ce wannan mai ƙararren kwanan." Suka yi dariya ita da Farida, nan suka tashi suka bi momin su. Gaba ɗaya suka gidan injiniya Sa'id. Shi kuwa injiniya Sa'id kicin ɗin da ke fat ɗinsa ya shiga, ya dafa ruwan zafi ya sha, ya sa Lipton ya tafasa, ya haɗa tea ya sha da biredi. Kafin ya yi waya store ɗinsu na abinci da kayan masarufi, ya yi musu list ɗin abin da za su kawo masa gida. Cikin girmamawa suka amsa tare da cewa an gama sa. Nasiru na shiga fat ɗin ta zauna a falo tana aikin kuka ba tare da ta san abin da ya sa ta kukan ba. Tashi da ta koma bedroom ta gyara komai tsaf. Tana zaune tana kan kujerar bedroom ɗinta ta ji wayar tana ƙara. Cikin sauri ta tashi ta ɗauko. Ganin Aminta ne ya sa ta saurin receive. Ami ta ce, "Autar Ami, kin tashi lafiya?" Nasirin ta ce, "Ami, ina kwana, ya Daddy da ya Muhammad?" Ami ta ce, "Kowa lafiya lafiya Nasirin. Ya baƙunta, ina fatan komai lafiya ko?" Nasirin ta daure ta ce, "Ba komai Ami." Ami ta ce, "Nasirin, kuka kike yi ko?" Ta ce, "A'a Ami, mura ne kama ni." Ami ta ce, Nasirin, ba na son ki sa damuwa a ranki, dan ina mai tabbatar miki aurenki da injiniya Sa'id mutuka raba ne. Dan na san ko a mafarki injiniya ba zai sake ki ba. Dan ya san yin hakan zai ƙona mahaifinki rai. Kuma tsakaninsu akwai aminci sosai wanda ɗaya baya ƙauna ya ga abin da zai ɓata wa ɗan uwansa rai. Kuma ina mai tabbatar miki wannan sadaukarwa da daɗin ke yi masa, idan da shi ne zai masa wanda ya fi hakan. Don haka ki kwantar da hankalinki ki ci gaba da addu'a Nasirin. Kar ki ba wa daɗin ki kunya. Biyayya ki ga injiniya Sa'id shine zai ƙara wa daɗin ki kima da mutunci a idonsa. Kina ji na ko? Nasirin cikin share kuka ta ce, "Na ji Ami, insha Allah zan yi ƙoƙari na ga na daina kuka. Amma Ami, ban san lokacin da hawayen yake zuwa ba Ami. I cannot control them." Ta faɗa tare da sake sakin wani kukan mai cin rai. Knocking da ake mata a ƙofa yasa ta sallama da Ami ta fita. A tsanake ta buɗe sai ganin Baba Adama ta yi da wasu maza a bayanta da kaya a hannunsu niki-niki. Nan Baba Adama ta yi murmushi tare da cewa, "Ranki ya daɗe, yallaɓai ne ya turo su, za su zuba kayan abincin a store ɗinki." Nasirin ta ce, "Okay." Ta ba su hanya ta koma kan kujera. Na aka dinga shiga da kayan niki-niki. Ba abin da babu, hatta fresh abubuwa dai duk an kawo. Baba Adama duk ta sa mata a freezer. A bisa umarnin yallaɓai da ya ce ta kula da komai da komai inda ya dace. Inda haka za ta yi wannan gangancin shigowa, ai sai ta yi wa aikinta. Dan ma dai Hajiya Nafisan da yaran duka ba sa falo, suna can tare da Hajiya Shamsiya. Komai aka sa shi yadda ya dace, dama kicin ba abin da babu na kayan kicin. Komai yana cikin ledarsa, sai dai kwaf ba a buɗe ba, suna leda. Haka spoon, tukwane ga su nan kala-kala masu tsadar gaske 'yan ƙasar Turkiya. Baba Adama ce ta ce, "Ranki ya daɗe, an gama." Yallaɓai ya ce, "Ki duba duk abin da babu ki sanar da ni sai na faɗa masa." Limshe ido Nasirin ta yi tare da cewa, "Na gode sosai baba, hakan ma yayi, ba sai na gani ba." Murmushi Baba Adama da ta yi tare da cewa, "Ki huta lafiya." Nasirin ta limshe ido tare da kwantar da kanta cikin kujera. Bayan fitar Baba Adama ne ya sa ta tashi tare da sa ƙofar ki ta koma bedroom ta kwanta. Ba ta daɗe da bacci ba ya sake awon gaba da ita. Dan ita ko yunwar ma ba ta ji saboda ba ta da kwanciyar hankali. Sai ta saka karatun Alƙur'ani mai girma a TV ɗin da ke falonsa saboda ta dinga jin motsi har bacci ya ɗauke ta. Amira aka aiko ta duba ko daɗin su ya tashi a falo. Ai kuwa tana zuwa ta ga baya nan, ya koma ta koma ta faɗa musu. Hajiya Shamsiya ta ce, "Nafisa, na faɗa miki kar ki sake ki sake nuna masa ba kya son auren nan. Ta haka ne zai sa su saki jiki da ke daga shi har yarinyar.
Sai mu samu mu yi aiwatar da aikinmu a kanta ba tare da an zarge mu ba. Amma idan kika ce za ki nuna kishi a kanta, wallahi za mu samu matsala yanzu. Yanzu ki daure ki lallaɓa ki roƙe shi ya yafe miki, ki ce ai ke dama abin da ya ɓata miki rai rashin faɗa miki da yayi. Yanzu komai ya wuce, insha Allah za ki riƙe yarinyar tamkar yadda kike riƙe su Amira. Dole za ki canza na sati ɗaya, duk wani tattalin duniya ki daure ki ta yi wa yarinyar nan. Don ta saki jiki da ke mu samu aikata abin da muke so cikin sauƙi. Hajiya Nafisa da ke kuka shaɓe-shaɓe ta ce, shikenan Shamsiya, na gode sosai da gudunmawar da kike bani a matsayin ki na 'yar uwata kuma aminiyata. Allah ya bar zumunci sosai. Hajiya Shamsiya ta ce, haba dan Nafisa, ai tsakaninmu ba godiya. Ke me ba kya mun? Allah da ya bar mu da mazajen mu lafiya. Amma me za a yi da wata kishiya ana zaune ƙalau? Tashi suka yi su biyun suka sauka da ƙasa da ɗakin Nasirin suka wuce. Suka fara knocking. Cikin bacci Nasirin ta ji buga ƙofa, a hankali ta fito da tasbihi a bakinta ta buɗe ƙofar. Ganin matar da ta gani ɗazu da kuma matar da ta daɗe da sani a hoto a matsayin kishiyar Aminta. Murmushi Nasirin ta yi tare da cewa sannun ku da zuwa, ku shiga. Ta faɗa tare da ba su waje. Hajiya Shamsiya ta ce, masha Allah amarya kin sha ƙamshi, to Allah ya sanya alkhairi, ki ƴar wani gari ne? Nasirin ta yi murmushi kawai bata ce musu komai ba. Hajiya Shamsiya ta ce, to amaryar tamu mai kunya sosai. To ya sunan amaryar tamu? Nasirin ta ce, Fatima, amma ana kirana da Nasirin. Cikin iya duniya Hajiya Shamsiya ta ce, masha Allah Fatima babban suna, to Allah ya miki albarka. Nasirin, ga Hajiya Nafisa nan, kin ganta nan mace ce mai haƙuri da sanin ya kamata. Ba ta ɗauki ki a matsayin kishiya ba, matsayin abokiyar zama ta ɗauke ki. Kuma ina mai tabbatar miki ba za ki taɓa samun matsala da ita ba. Duk abin da ya shige miki duhu ki tambaye ta, kin ji ko? Nasirin ta ce, to na gode sosai. Nan da suka yi ta tsara ta tana jin su kamar sakarkaru. Daga bisani suka mata sallama suka fita. Nasirin suna fita ta rufe ƙofar ta tare da cewa Allah ya fi ku. Nan ta fara zaga falon, ko ina na cikin falon sai da ta shiga har ta faɗa lafiyayyen kicin ɗinta mai kyau da tsari. Nan ta dudduba ta ga akwai komai, ta ɗebi ƙwai da kifin gwangwani da isasshen albasa da attarugu ta soya. Sannan ta haɗa kofi ɗinta kamar yadda ta saba sha. Ganin gashi nan kwalba sun kai biyar aka ajiye su saman firij da duk wani kayan shayi yana wajen, ba abin da babu. Madara, Milon, Bournvita, Ovaltine, sugar cube duk akwai, Nescafe, komai dai gashi nan. Ta ɗauki plate ɗinta da kwaf ɗin kofi ɗin ta fita falo. Har ta yi niyyar zuwa kan dining sai ta fasa, ta yi tsakiyar falo ta zauna abinta. Tare da canza tashar zuwa MBC Bollywood tana kallon Indian film abinta tana karyawa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Mommy har ke muku sallama.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci.